To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu, Allah ya saka muku da alkhairi, masu kiran mu a waya da masu bibiyan mu ta lamban waya da masu kiran mu ta gefe da dukkanin sauran al'umma na manzon Allah. Ubangiji ya Allah, Allah ka saukan mana da ni'imanka da rahamarka, Allah ka saukan mana da dukkanin abin da zai zama alkhairi, wanda zai zama sharri, Allah ka kare mu. To, tsokaci za mu yi karatu dangane da abin da ya shafi ƙarashin warwara dangane da abin da ya shafi karatunmu da muke yi. To, akwai wasu abubuwa wanda za ka dinga jin su daban-daban ana yi, ni kan abin na ban mamaki. Wato wani malami ne sai ya fito wai yana ta challenge akan wai don me za a dinga yi addu'a akan wai abin da ya shafi Palestine ko irin waɗannan ƙasashe, wai da gaskiya ce da su tuntuni, wai da yanzu wai musulunci da ya tabbata ko kuma da yanzu an daina cutar da su. Ni a gani na wannan ba tunani ne mai kyau. Tun lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani sai aka ce iqtarabatis sa'atu wan shaqal qamar. Akwai irinsu irinsu da yawa da Allah yake nuna mana kiyama ta kusa. To tun kan kakanka na bakwai ya zo Allah yake cewa kiyama ta kusa, amma ai shi Allah iliminsa ba mai gane shi, cewa yayi su kansu Yahudawa ma cewa yayi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ba mu ba su komai cikin ilimin mu ba sai ɗan kaɗan. Kaman amaliya ne a sa tsinke allura sai a ɗan matso haka, ita maliya ta san an rage ta, to a cikin ilimin Allah ya mafi haka. To na rasa dalili da malamai wasu zaka ga mutum kaman ya sha ainan ainan, ko mutum ya sha ya yi caji ya ishe shi, yana nema ya dinga faɗan abubuwan da ba daidai ba. Wani ka ji kan Allah ta'ala maɗaukakin sarki wautar shi take, wani ka ji kan mutane, wani ka ji kan aljanu, gashi nan dai dukkan rashin haɗin kai yana damun mutane. To dama Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce adi'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum amma wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wannan abubuwan dukkan rashin haɗin kai ne, kowa so yake sai an ce shine wane. To kai dan Allah mana ka huta, ko kuma kai dan bayan Allah su samu sauƙi mana ka huta. Yanzu da Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibu, ko kuma Allah ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. To duk yanzu sai ka ce a'a, Allah da ya ce mu ne masu nasara ko kuma mutanenmu ne masu nasara, ya ka zo ka ce Allah ya yi ƙarya, saboda har kai ka san ƙarya kake ka ce musulunci ne ke da nasara yanzu a duniya. To ba wannan muka zo yi ba, za mu yi abin da yake gabanmu domin karatu kala-kala ne, kowa da irin wanda Allah ya sa ya fi fahimta. To muna karatu akan waɗannan warware waɗannan harufa. Yayin da aka ce harafi ya zo guda biyu, sai ya zama farkon sunanka. Misali mu fara daga kan Nasiru. Kaga Nasiru muna da menene? Muna da nunun, muna da sadi, muna da ra'un. To sai aka samu kuma waɗannan abubuwan guda biyu ɗabi'arsa ɗaya, ƙwaya ɗaya kuma ɗabi'arsa ɗaya. Misali, kaga nunun ɗin nan turabi ne, kaga sadin nan turabi ne, sannan kuma na ukun sura'un ɗin nan kaga shi ma kuma ma'i ne. To wannan mutum ne ya kamata duk inda mai sunan yake ya kamata a samai da natsuwa ko ba yawa, saboda karatu guda biyu masu ɗabi'a ɗaya sun taru a kansa. To amma babban matsalan da za ta damu mai sunan shine harafin farko da harafi na biyu. Ko dai ya zama mai tsantseni wanda baya son fitar da kuɗi sai ta dole, ko kuma ya zama mai mugun wayo, ko kuma ya zama mutum wanda ba a rasa, wanda zaka ga irin mutanen da zaka ba a gane ina suka sa gaba, saboda harufan shi turabi ne. Ita ƙasa duk abin da aka ɓoye a cikinta baya fitowa sai ranar gobe alƙiyama. Idan ko da ajiya ne wanda wani guri ne ka yi ta daban, to sai dai in gun da sanyi yake, amma duk abin da ya shiga cikin ƙasa ya mutu. To wannan harufa sakamakon sun haɗu ƙwaya biyu a guri ɗaya, musamman masu irin wannan sunan, sai a ce na si ru. To wannan mai sunan yanzu ya kamata tun a sunan shi a ce an samu ɗabi'unsa, sannan a ce idan zai roƙi Allah, musamman shi da yake da wannan suna, to gidan farkon harafin shi turabi, gidan tsakiyar harafin shi turabi, gidan ƙarshen jasadinsa sai ya zama ma'i. To wannan mutum misali, mu fara misali daga kan sunansa, sai ya zama yake so Allah ya roƙi Allah akan Allah ya buɗe mishi harkokinsa na samun kuɗi. To amma kuma da jalabi zai yi, kuma jalabin shi zai yi, musamman ya ɗauki ra'un ɗin can ta ƙarshe, malam za ka ga yadda ka san shi shi kaɗai ake jira an kasuwa ya zo. Sannan idan mutum ne mai ilimi kuma za ka ga mutane na jin daɗin maganarsa. Ruwa a malam, ai ruwa ya wuce tunanin mai tunani. To saboda haka shi wannan idan misali mai wannan suna, haka za mu dinga kawo muku misalai na sunaye. Sannan akwai kuma yadda ake a koma da abin cikin sunayen Allah. Ma'ana harafinka guda nawa ne?
To a sunan Allah kuma wanne ya kamata a ɗauka? To sai kaga idan aka fitar ma da wancan na cikin sunan Allah, to billahi allazi la ilaha illa kana addu'a da shi, za ka ga yadda ka san hadari ya taso Allah yana sauke ruwa. Haka za ka ga ni'imomin Allah da godiya da jin daɗi da walwala. Duk wannan baƙin cikin, ka shiga bayi ma wata ran kana wanka ka kasa goga soson a jikinka saboda tunani. Wallahi malam, wata ran sai ka sako riga ka zo masallaci, a ce, "Malam Audu, rigar ka a juye take," ka ji kaman kake kaɗai Allah ya tsana a duniya. To bawan Allah, ilimi Allah bai rage shi ba. Ilimi ko na mai bayan Allah, ku fita a je a nemi ilimi. Ilimi fa babu baya a cikinsa. Mu kuma ba ma zagin fannin ilimi, kowanne iri kake da shi ka to mu tafi. Mu dai damuwan mu Allah ya musuluntar da arnan duniya ma su dawo su zama musulmi gaba ɗaya, ba amma shauran na cikin mu da muke musulmi mu ta aibanta wasu ba. Allah da kansa a cikin Allah ta'ala maɗaukacin sarki a cikin Alƙur'ani nassi ne yake cewa afa naj'alul muslimina kal mujrimin. To wannan aya ni ina ta so malamai su kawo mana sharhinta. Wannan misalin da Allah ya yi, su kuma kowanne su ce masa kafiri, shin aya ce suke ƙaryata ta, ko ku aya ce ba su yarda da saukarta ba, ko ku a'a rashin mutunci ne a nuna ma Allah ya ba da ilimin bari a yi masa a fara masa alfahari? Alfahari dai ba abu ne mai kyau ba. To in kuwa har wannan aya an yarda Qur'ani take, to ya kamata duk wani musulmi ya daina kafirta dan uwansa musulmi. Ba addini ba ne, kuma mai yin hakan babu kyau. Saboda haka wannan abubuwa na warwara daga yau za mu fara yin su, kuma za mu fara faɗakarwa dangane da abubuwan da suka shafi alkhairai, da wanda za a yi ya zama sani, da wanda za a yi ya zama ɓata, da wanda za a yi ya zama danniya, da wanda za a yi zama murɗiya ko rufin baki ko wani tashin hankali ko jefa wata musifa. To za mu dinga bi a hankali, duk da dai da malamai da sauran mutane sukan ta kira mu a lamban waya, ya kamata kar a saki irin waɗannan abubuwa. To duk abin da ya shafi mugunta za mu yi ƙoƙarin kiyaye shi, amma abin da zai zama an yi shi rahama ta samu ko an samu sauƙin rayuwa, to za mu ci gaba da yin shi daga nan kuma har Allah ya kawo wani lokaci da za mu canza insha Allah.